Wannan shine tausayawa, wannan shine rahama ga iyaye, iyaye mata da iyaye maza. Haka ake musu idan iyayenka sun tsufa. Sai kuma ya ce a wanke musu kaya.
وقل ربي
A'a, sai kuma a wanke musu kaya, a goge musu kaya, a share musu ɗaki, a yi mopping, a wanke musu bayan ɗaki. Fitsari, idan mutum ya girma, fitsari yana da wari, fitsarin za ku je yana zarni a ɗaki. A wanke ɗakin, a yi mopping ɗin ɗakin, a wanke bayan ɗakin, a wanke da idan akwai Dettol a sa a wanke, idan babu a sa Hypo, idan babu Hypo a ɗauko Omo a wanke da shi, idan babu a ɗauko Clean Omo a wanke da shi, idan babu a samu Harpic a sa a bayan ɗakin a wanke saboda gudun infection. In an babu a samu toka a barbada a bayan ɗakin domin a wanke, domin bayan ɗakin ya yi kyau. Wannan shine tausayin iyaye, wannan shine girmama iyaye. Wannan in an maka tambaya akan maganar tausayin iyaye shine. Abu na uku shine kuma ka yanke musu farce. Idan sun tsufa, idon su baya gani sosai, ba za su iya yanke farce ba. Garin yanke farcen su za su iya jin ciwo. Ka yanke musu farce. Bayan ka yanke musu farce, ka yi jinga da wanzami ko kuma mai yin babin salon wanda ake yi, ka ɗauko shi ya zo ya masa aski kowane juma'a juma'a, a gyara mishi gashin baki, a gyara mishi gemu, a gyara mishi haɓa. Mai yankan farce, in akwai kuɗi, ɗauko mai yankan farce ka biya shi kuɗi ya yanke farcen sama, wato farcen hannu, ya yanke farcen ƙafa, ya yanke. Idan haka nan takalmin shi da zai saka, ka ɗauko takalmi ba mai nauyi ba, kar ka ɗauko wato kobashu ka saka mishi mai nauyi, ka ɗauko takalmin da zai zama wato bai da nauyi. Haka agogo, a ɗaura mishi agogo ba mai nauyi, mai inji mai nauyi ba, ka ɗaura masa agogo 'yan zamani wanda babu nauyi. Hula ka saka mishi, kar ka sa mishi hula tangaran yana da nauyi, sa mishi hula da manga mai kyau mai kyau, ko kuma ka ɗauko mishi wata hula dai 'yan zanna ce wadda bata da nauyi. Sa'an nan jatumarka kai ka ɗauko mata, idan ke mace ne ki ɗauko, ba a sa mata yeri mai nauyi, abun wuya rakacab. Hakan nan ga saƙiya, ga dutse, sa'an nan kuma ga ainihin fashion, a zuba mata jatuman rakacab a wuya, zai mata nauyi. Dan sa mata wanda bai da nauyi a jikinta, sa mata ɗan kunna wanda bai da nauyi, sa mata. Ɗauko hijabi ki wanke mata, ɗauko zannuwanta ki wanke kowane sati, kowane sati a dinga mata wanki. Idan ba kaya da yawa a dinga wankewa kowane kwana biyu, idan akwai kaya da yawa kowane sati. A tsefe mata kai, a ɗauko mai kitso, ko kuma ki koyi kitso, ki mata guda biyu, ko ki mata guda huɗu, ko ki mata guda uku, ko guda shida, ya danganta da yadda take yi. Kuma ana tace kan, a riƙe kan ana tacewa a hankali da hikima, kar a yi da zafi. Kamar yadda kina yarinya in ana tace miki ana miki kitso kina kuka, to kar ki tace mata ita ma da zafi, dottijiya ne za ta ji zafi a jikinta. Ɗauko mata mai basilin mai kyau ki bata, wanda za ta dinga shafawa a fatanta, wanda fatanta zai yi laushi, a dinga yi. Idan akwai hali, yi goge mata kafa, ko ki kai ta salu a je a wanke mata kafa, a goge mata kafa, wannan babu laifi. Wannan shine wato tausaya ma iyaye abinda ake nufi. Sa'an nan idan kin yi wannan, ki gaishe ta, ki gaya mata magana mai laushi.
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Wa ka ce rabbi Ubangiji, wato ka ji tausayi na, wato ku ji wato Allah ya ce ka ji tausayi, wato ka ji tausayi iyayenka ɗin nan.
وقل ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Ka ce ya Ubangiji na Allah, Ubangiji kai ma waɗannan iyaye na rahama kamar yadda suka ji kai, wato suka jin kaina lokacin ina ɗan ƙarami.
ربكم أعلم بما في نفوسكم.
Allah ya ce na san abin da kuke faɗa a cikin zukatanku in kuna gunaguni akan iyayenku. Yanzu wannan baba ya aike ni sai faɗa sai kaza, dan wannan gunagunin da kake yi, Allah ya ce na sani abin da kuke faɗa a zuciyarku akan iyayenku.
إن تكونوا صالحين
In kun zama mutanen kirki kuma wato kuna maganganu na alkhairi wato ma iyayenku.
فإنه كان للأوابين غفورا.
Ura. Allah ya ce to ni na sani, ni na kasance mai gafara awwabin. Akwai maganganu da yawa na malaman tafsiri, na faɗe shi a karatun baya don na maimaita ne, kun gane ma'anan awwabin ɗin, na faɗe shi a tafsiri.